Da Ahlul Baiti 'ya'yan Sayyidina Ali Imami. Zuriyar Fatima wacce dan ita ne wannan nizami.
Shugabar mata. Shugabar mata. Mata.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, insha Allahu yan uwa, muna ɗauke da shiri na musamman dangane da haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda yake da taken shugabar mata. Muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Salihu Muhammad Rabi', wanda shi ne zai gabatar mana da wannan bahasi na tsawon kwanaki 3 a jere da izinin Ubangiji. Kowa da ya san cewa Sayyida Zahra salamullah alaiha, yar manzon Allah, sayyidatu nisa'il alamin, ita ce fiyayyar mata wadda Allah ta'ala ya tsarkake ta tsarkakewa. To, insha Allahu za mu gabatar da gafarta malam domin mu ji cikakken bayani dangane da Sayyida Zahra salamullah alaiha. Insha Allahu ku zo mu ji. Algata malam, barka da warhaka.
Barkamu da warhaka malam.
To, masha Allah, gata malam, to sai ya zamanto mun ɗauko silsilar wannan bahasi ɗaya bayan ɗaya har zuwa inda za mu take insha Allah. Allah saka da alheri.
أعوذ بالله السميع العليم من همزات الشياطين وأعوذ بك أن يحضرون. إن الله هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الأول بلا أول كان قبله، والآخر بلا آخر يكون بعده. اللهم صل على محمد خاتم النبيين وسيد المرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين.
اللهم صل اللهم صل على
واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. اللهم صل على فاطمة الطيبة الطاهرة المطهرة التي انتجبتها ودهرتها وفضلتها على نساء العالمين، وجعلت منها أئمة الهدى الذين يقولون بالحق وبه يعدلون. صلى الله عليها وعلى أبيها وبعلها وبنيها، والسلام عليها ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda za mu bayani dangane da abin da ya shafi Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita sananne ne cewa 'yar gidan manzo mai tsira da aminci ce, wato Muhammad dan Abdullah, wanda yake shi shugaba ne na al'umma gabaki ɗaya.
sallallahu alaihi wa alihi
Shugaba ne na annabawa. Shi ne Allah ta'ala ya fi so kuma ya zaɓe shi burbushin kowa. Kuma ya zama cewa shi ne annabin ƙarshe. Sayyida Zahra salamullah alaiha yarsa ce. Sannan ko mahaifiyarta idan muka duba za mu ga wato ita ce Sayyida Khadija, wanda yake babu kamarta a wannan lokaci wajen ɗaukaka da girma da kyau. Malaman tarihi sun faɗa lalle Allah ta'ala ya wa Sayyida Khadija duk abin da ake buƙata, wato ya kai mace ga kamala. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Sayyida Khadija. Ita ce mahaifiyar Sayyida wato Zahra salamullah alaiha. Idan muka koma kafin zuwan manzo mai tsira da aminci, wannan zai ba mu dama mu ƙara fahimta kowace ce Sayyida Zahra salamullah alaiha.
Salamullahi alaiha.
Kafin zuwan manzo mai tsira da aminci, Za mu ga al'ummar da manzo mai tsira da aminci ya zo, ita ya zo wannan al'umma ɗin wace irin al'umma ce?
Haka. Kwarai kuwa.
Wace irin al'umma ce? Manzo mai tsira da aminci Allah ya aiko shi a wata gaba da ya kamata a ci an aiko shi ɗin.
Haka.
Da babu buƙata aiko manzo mai tsira da aminci da Allah ta'ala ba zai aiko shi ba.
Haka.
Tunda zai zama cewa aiko shi idan babu buƙata ya zama cewa wato abu ne wanda bai kamata a ce Allah subhanahu wata'ala ya siffatu da irin wannan siffa ɗin ba.
Gaskiya ne, tunda baya duk abin da yake yi sai da hikima.
Wato a ɗora abu yawwa sai da hikima. Wato za a abu kenan babu hikima, babu buƙata, an ɓata lokaci, an ɓata wato an ɓata lokaci zai zama haka. Ina fatan ka fahimta.
Haka.
To amma Allah subhanahu wataala sai ya aiko manzo mai tsira da aminci lokacin da ake bukatan shi din ya zo.
Haka.
Da ya tashi kuma sai ya ba shi ya mace.
Na'am.
Wanda a wannan lokaci za mu ga ya mace mutane ba sa bukatanta.
Suna ma gaba da ita ne.
Suna gaba da ita, har ana ce ana kashe ta, ana da ranta ake binne ta.
Suna kashe ta ne. Ana binne ta da rai. Subhanallah.
Shi yasa idan muka koma Allah subhanahu wataala ya ba mu labari.
Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na'am.
Wa idza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim.
Haka. Subhanallah.
Idan aka yi wa ɗayansu bushara cewa ya mace aka haifa masa, maimakon ya farin ciki ya murna, kamar yadda manzo mai tsira da aminci ya farin ciki ya murna da samun Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. Haka. Ya kuntumi. Salamullahi alaiha.
Amma shi wannan wato fuskar shi tana canjawa.
Su mutanen jahiliya kenan.
Mutanen jahiliya. To sai zama ce a daidai wannan lokacin Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzo mai tsira da aminci, sannan kuma ya ba shi ya mace.
A yayin da su suke takaicin cewa an haifa musu 'ya'ya mata, suke binne su da rai, shi kuma a daidai lokacin sai Allah ta'ala ba shi 'ya mace idan ya nuna wa al'umma cewa ga irin yadda ake tarbar 'ya mace in Allah ta'ala baka kyautar 'ya mace.
Yawwa. Yawwa. Sai zama na cewa ya zo musu da alherin duniya da lahira.
Na'am.
Tunda a lokacin mai Allah ta'ala ke faɗa ya suka kasance.
Na'am.
Allah ta'ala na ce wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ke cewa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha.
Allah. Allah.
Wato lalacewa ta kai lalacewa, har ta kai su gab da suke su hallaka. Albarkacin ni'imar manzo mai tsira da aminci, aiko manzo mai tsira da aminci wanda ke rahamatan lil alamin ne, sai zama cewa ya cece su daga fada wannan halaka din.
Sallallahu alaihi wa Wato za su shiga wuta, shi kuma manzo ya zo yake tattare su, yake tattare.
Ya tattare su, ya zama cewa shi yanzu shi ne mafakansu.
Na'am.
Ta dalilin shi ne ya zama cewa ya hana su shiga wannan wuta din, halaka din da su.
Saboda haka wanda ya koyi da shi ne ya zamanto ya hau tudun na tsira.
Yawwa. To shi sa me ya zo da shi? Ya zo musu da rayuwa saɓanin rayuwarsu, wato tsarin rayuwa wanda yake ya ta bambanta da tasu.
Haka. Wacce ta bambanta da tasu 100%.
Ya zo musu da tarbiyya, tsari cikakke na tarbiyya da na rayuwa. Manzo mai tsira da aminci ya zo musu, tunda mutum abubuwa guda biyu ne, yana da jamba guda biyu.
Sallallahu alaihi wa Haka.
Akwai jamba ta ruhin shi wanda yake tana haɗa shi da Allah subhanahu wataala, ɓangare.
Wato ɓangare na ruhi. Na'am.
Akwai kuma ɓangare na gangan cikin shi wanda yake da shi yake rayuwa da wanda suke kewaye da shi, mutane ne da kuma wanda ba mutane ba, sauran halittu.
Na'am. Haka. Na'am.
To manzo mai tsira da aminci ya zo musu da tsari na wanda zai kai mutum ga Allah subhanahu wataala da kuma wanda zai sada ka ya zama cewa ka yi rayuwa irin wacce Allah ta'ala yake so a cikin al'umma. Ya zo musu da wannan tsarin.
Na'am.
To amma Allah subhanahu wata'ala yana so ya nuna wa mutane cewa shi wannan annabi ɗin fa duk abin da yake umarta ku da shi to sai ya fara aikata shi, ya ɗauki lokaci yana aikatawa. Sannan kai ba ma haka ba, a gidan shi ya koya musu wannan kafin ya fita waje. To shi sa ya fara da yashi Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Allah ta'ala ya bashi ya, to wannan tarbiyya din da Allah ta'ala ya aiko manzo mai tsira da aminci cewa yau mutane, to sai ya fara ɗabbaka ta akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha kafin ya ce da mutanen waje su.
Salamullahi alaihi. Salamullahi alaihi. Na'am.
Yana da kyau tunda muna magana ne akan Sayyida Zahra, mu ga me ya faru da kafin haihuwanta da kuma Wato tun kafin haihuwarta da kuma lokacin da aka samu cikinta da kuma bayan haihuwanta.
Salamullahi alaihi. Ahsantum, gafarta malam.
Shi sa a cikin nan akwai hadisi da na samu. Yana da tsawo hadisin. A cikin littafin Al'adadul Qawiyya lidafa'i makhawifil yawmiyya. Na wato Hilli ne. Hilli din kasan suna da yawa. Wannan Hilli din Yusuf bin Matahar sunansa kenan. Yake cewa ya samu a cikin wato hadisi ne na manzo mai tsira da aminci. Yake cewa, amma anan kafin mu je kan hadisin da yake magana akan halaye, akan yanda shimfiɗa da aka yi kafin samun Sayyida Zahra salamu alaiha, ya yi magana akan abin da ya shafi shi wannan wata da muke ciki. Yake cewa watan da aka haifi Sayyida Zahra shine watan Jumada Akhir, sana isnataini min al-mab'ath, wato shekara 2 bayan aiko manzo mai tsira da aminci. Kana mauludu sayyidati Zahra Fatimata alaihi salam. Ya kasance a wannan rana ne 20 ga watan Jumada Awal wanda da muke ciki aka haifi Sayyida Zahra salamu alaiha. Wa huwa yawmun sharifun mutajaddidun fihi sururul mu'minin. Watan farin ciki ne, rana ce da muminai suke yin farin ciki, suke fara.
Na'am. Ahsantum.
Wanda kamar yadda ya zo cewa idan ba mumini ba, babu wanda zai murna da samun Sayyida Zahra salamu alaiha. Idan muka duba Imam Ali, hadisi ya tabbata cewa babu wanda yake son ka sai mumini. To manzo mai tsira da aminci da Sayyida Zahra salamu alaiha, babu wanda yake son sai mumini. Shi yasa wa yustahabu fi tadawwu bil khairati was sadaqa. An so a wannan rana ai abin alheri. Idan mutum ba shi da In bashin da abin da Allah ya hore maka, wani za ka ba shi da abinci ne, ka ba shi abinci.
Kyaututtuka, sadakoki.
Wani sutura ce ba shi da shi, ka mai sutura. Wani a'a, gida ne ba shi da shi, Allah ya hore maka, yana cikin matsala na gida, ka ba shi saboda Sayyida Zahra salamu alaiha.
Inda zai zauna. Salamullahi alaiha.
Albarkacin Sayyida Zahra salamu alaiha.
Salamullahi alaiha.
Da kuma abin da ya shafi sadaka akan wanda ba su da shi, ga wanda ba su da shi.
Ahsantum malam.
Haka ya zo a cikin wata ruwaya din yake cewa an haifi wa fi ruwayatin ukhra sanata 50 min al-mab'asi. A cikin wata ruwaya a ce bayan shekara 5 da yin mab'as aka haifi Sayyida Zahra salamu alaiha. Wacce ruwaya ta ce shekara 2. Wal jamhur yarawna anna maulidaha qabla al-mab'athi bi 5 sinin. Amma wajen mafi aksari wannan ruwaya ta biyu suka fi karfafawa cewa an haife ta ne da shekara 5 bayan mab'as. Ya zo a cikin littafin Durrul Thamin cewa littafi ne shi wannan Durrul Thamin din yana magana akan abin da ya shafi al'amara na Imam Ali alaihi salam. To amma duk da haka ya kawo wani abu wanda yake in dai za a yi magana akan Imam Ali, dole ne ba zai yi ba, dole ba za a yi gama bayani akan Imam Ali ba tare da an yi bayani akan Sayyida Zahra salamu alaiha. Shi sai ya kake cewa anna Fatima ta alaihi salam wulidat ba'da ma azhara Allahu nubuwata abiha bi 5 sinin. Allah subhanahu wa ta'ala wato bayan ya aiko manzo mai tsira da aminci da shekara 5 aka haifi Sayyida Zahra salamu alaiha. Sannan kuma ina aka haife ta?
Da kyau.
Shine an haife ta a garin Makka. Anna Fatima wulidat bi Makkata ba'da al-mab'ath.
Na'am.
An haife ta a garin Makka bayan mab'as.
Da kyau.
Wannan kenan. Ga hadisin da nake son kawo.
Da kyau.
Yake cewa wannan hadisi din manzo mai tsira da aminci kila bainama nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam jalisun wa ma'ahu Ammar ibn Yasir. Manzo mai tsira da aminci yana zaune tare da Ammar dan Yasir da waɗansu daga cikin sahabbai, wal Munzir, da irin su Imam Ali, da irin su Abbas dan Abdul Muttalib, da irin su Hamza shi ma dan Abdul Muttalib. Duk suna zaune tare da manzo mai tsira da aminci. Idh habata alaihi Jabra'ilu alaihi salam. Mala'ika Jibril ya zo manzo mai tsira da aminci ya sauko. Fi suratihi al'uzuma, a cikin surar shi tashi yanda yake a matsayin shi na Jabra'il. Tunda mala'ika Jibril ya zo manzo mai tsira da aminci da waɗansu siffofi ɗin.
Siffofi.
Daga ciki shine ya zo manzo mai tsira da aminci daga cikin da siffa irin ɗaya daga cikin wato sabon manzo mai tsira da aminci Dihya, Dihyatul Kalbi.
Haka.
Ya zo yana zuwa manzo mai tsira da aminci a irin wannan siffa ɗin, tunda an ce Dihya kyakkyawan mutum ne.
Allah sarki.
Shi sa Allah subhanahu wataala idan ya tashi zai aiko waɗansu, yana zuwa aiko mafi kyawun waɗannan mutanen lokaci ɗin. Yake aiko ɗan aikin shi.
Na'am.
Shi sa mala'ika da ya zo a cikin irin wannan siffa ta Dihya ya zo.
Kyakkyawan.
An ce matan Madina suna fitowa lokacin da yake zuwa, mala'ika yake zuwa da siffar shi, da siffan Dihya, suna fitowa suna kallon
Na'am. Wani irin mutum ne wani?
mutum ne. In Dihya ya zo an ce suna kallon saboda kyan shi. To haka mala'ika yake zuwa. Shi yasa in sun ga mala'ika Jibril a wajen manzo mai tsira da aminci da wannan siffa ta Dihya, suna ɗauka Dihya ne ba mala'ika ba ne. Sai dai idan ya tafi, manzo mai tsira da aminci yake ce ai mala'ika ne ya zo min da wannan siffa ɗin.
Allah sarki.
Ya zo min ya ce min kaza, ya ce min kaza.
Na'am.
To haka ya zo, qad nashara ajnihatahu, ya shimfiɗa fukafikin shi guda biyu da yake da su.
Na'am.
Hatta akhazat min al-mashariqi ila al-magharibi, wato fukafikin mala'ika Jibril ya mamaye gabas gabaki ɗayanta, sannan ya mamaye yamma gabaki ɗayanta.
Yamma.
Haka ya shimfiɗa fiffiken ya zo wajen manzo tsira da aminci.
Ya cike ko'ina.
Amma manzo mai tsira da aminci shi ya gani shi kaɗai, babu wanda ya gan shi, tunda Allah ta'ala da shi yake so, wato wajen manzo mai tsira da aminci ya yi aike.
Na'am. Yake. Saboda haka shi
To saboda haka shi kaɗai ake buƙata ya gani, sauran mutane ba buƙata sai sun gani.
kenan. Na'am.
Me ya zo masa da shi? Fanadahu ya Muhammad al-aliyul a'la, mafi ɗaukakan masu ɗaukaka, ko kuma mafi ɗaukakakken ɗaukakakke.
Sallallahu alaihi wa
Wato wannan siffa ce ta Allah subhanahu wataala, Allah Maɗaukaki ya ƙara'u alaika salam, yana maka sallama, yana gaida kai,
Na'am. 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 Ahsantu. Gaisuwa ta musamman daga Allah.
gaisuwa ta musamman. Bayan gaisuwa ɗin kuma sai me yake cewa? Huwa ya amuruka an ta'tazila an Khadijata 40 sabahan. Yanzu abin da ake so, wannan fashin faɗa ne
Haka. Na zuwan Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
na samuwar sai da Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
Amma kafin lokacin me ake so?
Haka.
Kaga idan muka duba nan za mu ga cewa lallai manzo mai tsira da aminci,
Sallallahu alaihi wa sallam.
manzo mai tsira da aminci, za mu ga cewa duk abin da yake yi baya yin abu daga wajen shi, wato wahayi ne duk abin da yake, sai Allah ta'ala ya umarce shi, hatta da shimfiɗar samun sai da Zahra salamullahi alaiha.
Haka. Na'am. Salamullahi alaiha.
Tunda in attabi'u illa ma yuha ilai. Haka muka gani cewa manzo mai tsira da aminci yana cewa duk abin da nake wahayi ne, sai abin da aka mun wahayi shi nake yi.
To wahayi ne.
Saboda haka yanzu ka ƙaurace sai da Khadija tsawon kwana 40. Fa shaqqa zalika ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai wannan yau manzo mai tsira da aminci abin ya masa nauyi, amma fa ba wai akan kanshi ba, saboda sai da Khadija salamu alaiha tana ɗauke kewa da manzo mai tsira da aminci, sannan kuma wanda ma suke tare da manzo mai tsira da amincin da shi rahama ne, ni'ima ne a cikin su,
Sallallahu alaihi wa sallam. Nauyi. Allah sarki. Na'am. Allah sarki. Haka kullum suna so su gaishe tare da.
kullum suna so su gani tare.
Na'am. Allah sarki.
To wannan sai manzo mai tsira da aminci sai masa nauyi, amma umarni ne Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Wa kana laha muhibban wa biha wamiqan, ya kasance yana matuƙar son sai da Khadija salamullahi alaiha, sai tausaya mata akan yanzu rashin shi da za ta yi tsawon har kwana 40.
Salamullahi alaiha. Na'am.
Kwana 40 ga abin da kake so kake shauƙin shi ba ƙaramin abu ba ne ai.
Haka yake sosai sosai.
Kwana 40 baka ganin shi. Ƙala manzo mai tsira da aminci yake cewa faqaman nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo mai tsira da aminci sai tashi, wato 40 yawman yasumun nahara wa yaqumul laila.
Na'am.
Manzo mai tsira da aminci wannan umarnin da aka bashi, yanzu abin da zai yi an faɗa masa abin da zai yi,
Na'am.
duk da yake duk rayuwar shi fa ibada ce, amma yanzu Wannan keɓancewa da zai na kwana 40, ga abin da aka ce shine ya yi azumi kuma ya yi sallah.
Ibada ce.
Da rana ya azumi, da daddare ya sallah.
Wato duk da cewa rayuwar
Akwai ibadu kala-kala, amma Allah ta'ala sai ya zaɓa masa wannan ibadun guda biyu.
Da yake su ne kamar ramzin bauta da ake inda Allah ta'ala da
Yawwa. Saboda yanzu in aka ce maka ai wani akwai yana da ibada, abin da zai fara zuwa a zuciyar shi aka ai abin da ake nufi yana da ibada, ai mai sallah ne, mai yawan sallah ne, mai yawan azumi ne, yana tsayuwar dare.
a zuciyar ita ce. Wasu abubuwan ba su zo kamar wannan ba.
Su suke fara zuwa.
Su suke fara zuwa, na'am, haka ne.
Hatta idza kana fi akhiri ayyamihi tilk, har zuwa haka ya ta yi har zuwa ƙarshen kwana 40. Fa ba'atha ila Khadijata bi Ammar ibn Yasirin wa qala qul laha ya Khadijatu la tazunni anna inqita'i anki hijratun.
Allahu akbar.
A nan abin da yake nuna mana a wannan ruwaya kenan, lokacin da mala'ika ya zo ya umarci manzo mai tsira da aminci, kenan bai ma koma gida ba kenan.
Haka. Haka.
Bai ma koma gida ba idan muka lura da ruwaya din.
Haka.
Tunda aka ce
Ƙwarai kuwa.
ba'atha ila Khadijata bi Ammar ibn Yasir wa qala qul laha ya Khadijatu la tazunni anna inqita'i anki hijratun wala qilan.
Ƙwarai kuwa. Lalle tabbas daga zuwan wahayi kawai sai ya bi Sam'an wa ta'atan.
Daga zuwan wahayi kawai sai tafi. Inda aka ce ya je sai ya tafi can.
Allahu akbar. Gida ma sai aiki yayi.
Sai ake yi.
Eh, a je a faɗa mata cewa gashi.
Yasir ya tafi, Ammar dan Yasir ya tafi wajen Sayyida Khadija da aikin manzo mai tsira da aminci, wato ɗan aikin ma'aikin Allah
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam.
zuwa ga Sayyida Khadija matar shi salamullah alaiha.
Sayyida Khadija. Na'am. Salamullahi alaiha.
Ya je ke ce mata, ka je ka ce mata ƙaurace mata, wato rashi na tare da ita, ka ta yi zaton cewa na yanke mata ne, na mata hijira, na ƙaurace mata.
Na ƙaurace ne.
Ba ƙauracewa ba ne. Walakin rabbi azza wa jalla amarani bi zalika.
Na'am.
Wannan al'amari umarni ne Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Allah Maɗaukaki, Ubangiji na maɗaukaki mai girma da ɗaukaka, shine ya umarce ni da haka.
Na'am.
Liyunfiza amrahu.
Allahu akbar.
Saboda me? Saboda akwai wani al'amarin shi da yake so ya gudanar na musamman da yake so ya yi wani abin shi na musamman.
Na musamman. Na'am. Akwai hikima.
To kafin wannan abin, ga abin da Allah ta'ala yake buƙata a wajena. Ya Khadijatu, a cikin saƙon ne shi Ammar ɗan Yasir yana karanta Sayyida Khadija.
Haka.
Fala tazunni ya Khadijatu illa khairan.
Allahu akbar.
Wannan abin da zai faru kake zaton cewa wani abu ne, alheri ne.
Na'am.
Tunda idan muka duba a rayuwarmu, sunnar rayuwa ce, alheri fa bai cika zuwa kai tsaye ba.
Ƙwarai kuwa. Haka.
Duk wani sakamako baya zuwa kai tsaye, yana buƙatar shimfiɗa, yana buƙatar muƙaddima, a yi shimfiɗa tukunna a yi aiki, daga baya kuma sai natija ta zo.
Na'am. Haka. Haka.
Wato sai sakamakon aikin ya zo.
Ƙwarai kuwa.
Idan alheri alheri, in sharri sharri.
Haka. Haka yake.
Mutum ai Allah ta'ala baya ba mutum alhaki kawai sai ya yi abin alhaki.
Sosai kuwa.
Allah ta'ala baya ba da lada sai mutum ya aikin lada.
Na'am.
Ko?
Haka.
Tsafta ba za ta zo ba sai ka tsaftace.
Haka.
Mutunci baya zuwa sai ka yi mutunci.
Ƙwarai da gaske.
Ko?
Sosai kuwa.
Kyauta ba ta zuwa sai ka yi kyauta. Abubuwa dai ga sanan misalai da yawa.
Sosai sosai.
To saboda haka wannan al'amari lalle yana da girma.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ya umarci manzansa mai tsira da aminci ya ce ga abin da za ka fara yi kafin in farar da wannan al'amari. Shi kanshi manzo mai tsira da aminci muka duba bai fa san abin da za yi ba.
Allah.
An umarce shi ne, umarni Wahayi zuwa yake lokacin da ake bukatan abin, su annabawa ake sanar da su.
Allah. Na'am, muna da sauran minti 5.
To, annabawa sai lokacin da abu zai faru wa'insu abubuwan ake sanar da su. Akwai abin da ake ba su labari, amma akwai abin da ba a ba su labari, sai a lokacin ake ba su labari. Wannan ruwaya bata nuna mana cewa ba manzo mai tsira da aminci ya san abin da Allah ta'ala yake nufi da shi, tunda bukatan lokacin bukatan abu ake yin shi. Saboda haka kake zaton cewa wannan abu wani abu ne wanda ba alheri, alheri ne, wannan abu alheri ne zai biyo baya. Saboda haka ki yi haƙuri. Fa inna Allah azza wa jalla la yubahi biki kirama mala'ikatihi. Allah subhanahu wa ta'ala yana yin alfahari da ke a wajen manya-manyan mala'ikun shi.
Allahu akbar.
Saboda sadaukarwarki ta shahara, ta sadaukar da dukiyanta ga manzo mai tsira da aminci domin addinin Allah ya tabbata. Sai da aka ji salamun alaiha Ta mallaka kanta gabaki ɗaya da dukiyarta gabaki ɗaya zuwa ga manzo mai tsira da aminci don ayi addinin Allah.
Salamullahi alaiha. Na'am.
A lokacin gabaki ɗaya babu kamarta.
Allahu akbar.
Kai kaf duniya babu uwa kamar Sayyida Khadija salamun alaiha.
Salamullahi alaiha.
Ita ce shugabar matayen manzo mai tsira da aminci.
Na'am.
Shugaban su ce gabaki ɗayansu. Manzo mai tsira da aminci bai so wata mace kamar yadda ya so Sayyida Khadija ba.
Sai da Khadija. Allahu akbar.
Wannan kowa ya yadda.
Haka.
Kowa ya yadda. Yake cewa la yubahi biki kirama mala'ikati kulla yaumin miraran. Kullum, ba so ɗaya ma ba. Kullum. Fa iza jannakin lailu fa ajifil baba. Idan dare abin da yake kake jira wani, ki rufe ƙofa.
Allah sarki.
Wa khudhi madja'aki. Wato ki kwanta, ki riki wajen kwance ki, ki gyara shimfiɗa ki kwanta, min firashiki, wato ki kwanta.
Allah sarki. Wato kamar cewa ke ba zan dawo ba.
Ba zan dawo ba.
Yauwa, a wani lokaci.
Yawwa, ba zan dawo ba.
Sai ba tsawon lokaci.
Yawwa, fa inni fi manzili Fatimata binti Asadin.
Na'am.
Kaji fa inda aka zaɓo manzo mai tsara aminci yayi wannan halwa da wato gidan Fatima,
Allahu akbar. Mahaifiyar Imam Ali.
mahaifiyar Imam Ali.
Na'am.
Eh, gidan Asad.
Na'am.
Dama ai gidan dan gidan ne manzo mai tsara aminci.
Haka. An rene shi a gidan.
A gidan yake, A nan gidan aka rene shi, ba bakon wajen shi ba ne.
Allah sarki. Haka.
Gidansa ne. Sai da tun da lokacin da iyayensa suka koma ga Allah, kakan shi ya koma ga Allah, ya dawo wajen gidan Abu Talib ne.
Na'am. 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 Gurin ba bako ba ne a wajensa.
Ba bako ba ne, mahaifiyarsa ce.
Na'am.
Ai uwa ce, kamar mahaifiya ce, uwa ce a wajen shi.
Na'am. Na'am.
Yawwa.
Ma sauran minti 1.
Na'am, faj'alat Khadijatu tahzunu fi kulli yawmin miraran li faqadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Sai da Khadija haka ta yi, wato ta kewan manzo mai tsira da aminci, ta kewan manzo mai tsira da aminci tsawon wannan kwanaki din.
Allahu akbar.
Salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha.
To wannan duk shimfiɗa ne
Na'am. Kyau ga wata malam.
na samun Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Duk shimfiɗa ne ake yi wa manzo mai tsira da aminci.
Salamullahi alaiha. Haka. Haka. Na'am. Ahsantum gafarta malam. Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi saboda insha Allah za mu je hutun ƙaramin lokaci, idan mun dawo sai mu dora insha Allah.
Amin. To. Insha Allah.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za ku kasance tare da mu insha Allah. Ku biyo mu.
Zara'u, yar manzon Allah, ki yo ceto, yau fa gidanki na kawo hajata. Zahra ke nake roƙo, ya matar Imam Ali, haske maganin na gaishe ki sha yau. Zahra ke nake roƙo, ya.
Risalatu li habibi abin yabo.
Zahra ke nake riko, ya matar Imam Ali, haske maganin duhu, na gaishe ki sha yabo.
Ya Allahu wahidu salli ala Muhammadu khairul khalqi amjadu san kowa abin yabo.
To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, muna muku barka da warhaka, barkanmu da dawowa daga hutun ƙaramin lokaci da muka je. To insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba, za mu ci gaba da wannan bahasi namu. Kuma in ba ku manta ba, muna nan gurin da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya aiko da sako ga Sayyida Khadija salamullahi alaiha. To ba tare da mun ja lokaci ba, Allah shiga ta wani, sai mu dora daga inda muka tsaya.
Na'am.
Ahsantum.
Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzo mai tsira da aminci ga inda zai wannan halwa din tashi, wannan keɓancewar da zai yi ya ibada, ga inda zai yi shine gidan wato Sayyida Fatima binta Asad, wato mahaifiyar Imam Ali alaihi salam. Dama kuma gidansu ne. Manzo mai tsira da aminci anan aka rene shi bayan rasuwa wato kakan shi Abdul Muttalib, to sai Abu Talib mahaifin Imam Ali ya zama na cewa shine ya reni manzo mai tsira da aminci, wato har girman manzo mai tsira da aminci. Fatima binta Asad uwa ce a wajen manzo mai tsira da aminci.
Saboda gidansu ne.
Yau a gidansu ne. Sai ke cewa faja'alat Khadijatu tahzunu fi kulli yawmin miraran li faqadi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato sai zama sai da Khadija wato tana ta kewa cikin damuwa, wato manzo mai tsira da aminci baya tare da ita.
Allah sarki, ta rasa ganinsa.
Yau ta rasa ganinsa.
Allah sarki.
Yake ce falan ma kana fi kamalil arba'in. To fa yanzu fa wannan damuwa ƙarshen ta yazo. Tunda aka ce falan ma kana fi kamalil arba'in. Habata Jabra'ilu alaihi salam. To lokacin da kwana 40 ya cika,
Cif.
Ba saba alƙawari. Lokacin yana cika. Tunda su mala'iku umarnin Allah suke bi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru.
Da kyau.
Lokacin yana yi, sai aka ce fa yanzu mala'ika Jibril yanzu to ka je ka sanar da manzo mai tsira da aminci.
Na'am. Allahu akbar.
Sai ya sauko fa qala shi mala'ika Jibril kenan. Ya Muhammad, al-aliyul a'la yuqri'uka salam.
Kamar dai wancan Allahu akbar.
Irin waccan ta farko. To yanzu ma ga ta nan ana maka sallama.
Sallallahu alaihi
Ba ka gani fa wani ladabi na musamman har daga wajen Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar.
Ba dan yana jin manzo mai tsira da aminci yana bawan shi ba, kawai sai a sauko, kawai sai a bashi umarni kawai, ba tare da wani ladabi ba ga shi wanda aka aiko din.
Allahu
Kuma wannan ladabi din daga Allah subhanahu wataala ne. Sai ke cewa maɗaukakin maɗaukaka yana gaida kai, yana maka sallama. Yanzu kuma menene wani umarni ne yanzu? Da an umarci manzo mai tsira da aminci yayi sallah, ya azumi, ya tsayar, ya ƙauracewa iyalin shi da kuma sauran mutane. Yanzu kuma umarnin shi ne ba irin wancan bane. Wa huwa ya amuruka an tata'ahhaba li tahiyyatihi wa tuhfatihi. Yanzu abin da ake cewa yanzu ana buƙatan ka shirya kanka saboda wato gaisuwa. Anan abin da aka ambata kenan. Manzo mai tsira da aminci zai tambaya nan, yake ce fa qalan nabi sallallahu alaihi wasallam ya Jibril wa ma tuhfatu rabbul alamin. Ita wannan tuhfa din ta ubangijin talikai mecece, wa ma tahiyyatuhu, sannan kuma wannan gaisuwar tashi mecece ita.
Na'am, ya san da akwai wani sirri.
Ya san akwai wani sirri. Wannan kalmomi da aka kawo.
Allahu akbar.
Mala'ika Jibril yake cewa qala, mala'ika Jibril yake cewa la ilma li.
Allahu
Yake cewa ni ma ban sani ba, ban san me ake nufi da wannan. To abinda ruwa ya ta faɗa kenan. Mala'ika Jibril ce shi ma bai sani ba, amma ga wannan kalmomin an ce ya shirya.
Allahu akbar.
Litahiyatihi wa tuhfatihi.
Allahu akbar.
Wato ya shirya kansa ga waɗannan kalmomin, wato tahiya da kuma tuhufa.
Allah.
Aka tambaye Jibril, shi ma bai sani ba. To za mu ci a nan gaba za mu fahimta.
Ahsantum.
Qala fa bainama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam kadhalika. Manzo mai tsira aminci yana cikin wannan hali. Idh habada Mika'ilu wa ma'ahu dabqun, wa ma'ahu dabaqun.
Haka.
Wato a wannan lokaci sai mala'ika wato Mika'il sai shi ma sai sauko.
Allah.
Tare da shi akwai wani faranti ko kuma wani kwano. Wannan kwano yake Mugadda bimindili sundusin.
Da kyau.
A wata ruwa auƙala istabaraqin. A ga wannan ai kalmomi ne na Qur'ani.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Siyabu sundusin khudrin wa istabaraq.
Ƙwarai kuwa.
Ka fahimta?
Ƙwarai kuwa.
Wayansu abu nau'i ne na yadiddika da ake da su na alfarma wanda aljanna ake da su wannan.
Allahu akbar.
To shi wannan faranti din an rufe shi da waɗannan yadiddika ɗin, ko dai wannan sundusin ko kuma istabaraka, ɗayan biyu.
Na'am.
Shakka ne na mai ruwaya.
Na'am.
Fa wada'ahu bayna yadayin nabi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Aka zo aka ajiye shi a gaban manzo mai tsira da aminci. To wa aqbala Jibril ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Malaika Jibril sai ya matso wajen manzo mai tsira da aminci. Wa qala ya Muhammad, ya amuruka rabbuka, wato ubangijinka yana umartanka, an taj'ala laylata iftaraka ala hadha ta'am. Manzo mai tsira da aminci dama azumi yake, sun zo sun same shi yana azumi ne, amma duk lokacin da yake azumi wannan tsawon kwana 40 ɗin, kwana 39 daga gidan sai da Fatima binta Asad ake kawo masa abin shan ruwa. Amma yau abinci ne na musamman aka kawo manzo mai tsira da aminci. Sai mala'ika Jibril yake cewa Allah subhanahu wataala yana umartan ka ya zama cewa abin da za ka yi buɗe baki da shi shine wannan abinci ɗin. Faƙala Ali bin Abi Talib, kana nabi sallallahu alaihi wasallam iza arada an yuftira amarani an aftaha al-baba liman yaridu ila al-iftar. Imam Ali yake cewa manzo mai tsira da aminci ya kasance idan har zai buɗe baki yana sa a buɗe ƙofa ne duk wanda yake so ya shigo ya shigo.
Sallallahu alaihi Allahu akbar.
Amma a wannan rana fa abin ya sha bamban, yana da waɗansu wato 'yan aike na musamman da kuma wajen Allah suka zo, su ne mala'iku. Yake cewa falan ma kana fi tilkan laila a ƙa'adanin nabiyu sallallahu alaihi wa sallam alal bab ala babil manzil. Wato manzo mai tsira da aminci a wannan dare sai zaman ya zaunar da ni a ƙofar gida. Yake ce masa wa qala ya ibn Abi Talib, innahu ta'amun muharramun illa alayya.
Allahu akbar.
Ya saba duk wannan kwana 20 39 da yayi yana buɗe ƙofa kowa zo ya ci, amma wannan umarni ne da Allah subhanahu wataala sha wannan abincin da ake so manzo tsira shi kadai zai ci.
Kaɗai ne. Allahu akbar.
Saboda wani dalili.
Allahu.
Da muna magana ne akan shimfiɗa na samuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Sayyida Zahra Salamullahi alaiha. Na'am.
Qala Ali fajalasu alal bab wa khala nabi sallallahu alaihi wa sallam bi ta'amin bi ta'am, wato bi ta'am, manzo mai tsara amince zaman shahi ya keɓanta da wannan abincin. Wa kashafa tabaqa fa idza, bayan ya buɗe ya buɗe wannan abinci da aka rufe shi da wannan sundusin ɗin ko kuma istabarak ɗin nan, wannan yadi ɗin na alfarma, sai manzo mai tsira da aminci sai ya buɗe shi. Fa idza, bayan nan me sai ga idhqun min rutbin wa unqudin wa unqudun min inabin.
Na'am.
Nan ka fahimta ko? Sai ke cewa a cikin wannan ɗabaƙan sai gashi wato zanganniya ce na musamman na dabino wanda aka kawo shi daga aljanna, da kuma shi ma zanganniya na me, na inabi.
Allah. Na'am. Allah.
Na inabi a Hausa ban san sunan shi ba.
Ana ce masa hakan ma.
Inabi. To wannan aka aiko manzo mai tsira da aminci da shi daga aljanna.
Na'am.
Fa akala nabiyyu minhu shaba'an wa shariba min al-ma'i. Wato manzo mai tsira da aminci ya ci ya koshi daga gare shi.
Na'am.
Ya sha ruwa rayyan, ya sha ruwa min al-ma'i rayyan, wato ya sha ruwa ya koshi.
Na'am.
Wa madda yadahu lil ghasli.
Allah sarki.
Sai muka hannun shi zai wanke. A wannan lokaci fa afada ma alaihi Jabra'il.
Allah.
Jibril ne da kanshi ya zuba manzo mai tsira da aminci ruwa ya wanke hannun shi.
Mai wanki.
Wa gasala yadahu bi Mika'il. Wato Mika'il shine ya wankewa manzo mai tsira da aminci hannun shi.
Na'am.
Wata mandala lahu Israfil. Akwai Israfil shine ya sa ya goge masa da hankici ya goge masa, ya goge manzo mai tsira da aminci.
Sallallahu alaihi
Wannan duk shimfiɗa ne na samun Sayyida Zahara.
Salamullah.
Wartafa fadilu ta'am mal inab ila sama. Kaji fa An yi sauran shi, amma a nan duniya ba ba kowa shi ba.
Tunda an gama sai aka tabar shi.
Babu wanda ya cancanta ya ci wannan abincin, manzo mai tsira da aminci ne ya cancanta. Sai suka ɗauke suka yi sama da shi.
Allahu akbar.
Sun makaman nabi sallallahu alaihi wa sallam li yusalli, manzo mai tsira da aminci sai ya tashi zai sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa aqbala alaihi Jibril wa qala as-salatu muharramatun alayka fi waqtik.
Allahu akbar.
Mala'ika Jibril ya ce masa, manzo mai tsira da aminci ya tashi zai sallah. Sai aka ce wannan sallar a yau ba sallah ake buƙata kai ba.
Allahu akbar.
Kenan kaga sallah ce ta me? Ta nafila ne. Sallah ce ta nafila.
Ƙwarai.
Sai aka ce manzo mai tsira da aminci ba a buƙata kai sallah, ka riga ka gama wannan aiki da aka baka, ka riga ka gama shi, yau ka gama shi.
Yanzu ba wannan ba. Allah. Na kwana 40 ɗin nan ka cika shi.
Hatta ta'ati ila manzili Khadijata. Wato ka tafi kawai yanzu abin da ake so, ka tafi wajen Khadija, ka tafi wajen matarka.
Allahu akbar. Na'am. Assalamu alaikum ya Khadija al-Kubra.
Abin da ya tafi, abin da yake faruwa tsakanin mata da miji ya faru tsakanin manzo mai tsira da aminci da Sayyida Khadija salamullahi alaiha.
Allah salamullahi alayki.
Mun riga mun sani a yanayi na haihuwa, kowane mutum da aka haife shi, wato ɗigon ruwan da aka haifi mutum da shi, an riga an sani dalilin abinci da yake ci ake samun wannan.
Haka. Haka. Allah.
Amma Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita dalilin wannan inabi da manzo mai tsira da aminci da ya ci da dabino wanda aka samo daga aljanna, bayan kuma ya ɗauki tsawon lokaci yana ibadan Allah subhanahu wata'ala, ya shirya ruhinsa.
Aljanna. Allah.
Dama manzo mai tsira da aminci tsarkakakke ne a nan, amma ana so a ba mu darasi.
Na'am.
Mutum da zai bi irin wannan hanya ɗin ya gani, shi ma Allah subhanahu wata'ala lalle zai azurta shi. Malamai sun faɗa,
Na'am.
zai azurta shi da ɗa na musamman, na musamman.
Allah. Alhamdulillah.
Kafin haihuwar ɗanka ya zama na cewa mutum ya samu wata shimfiɗa ta musamman, yana cikin bautan Allah, ya zama ci abin da zai ci kuma halal ne.
Na'am. Na'am.
To lalle Allah ta'ala zai akwai in ya kiyaye waɗansu laduba na kusanta Allah ta'ala zai azurta wani, zai azurta shi da wani ɗa na albarka na musamman, mace ne ko kuma ko namiji ne.
Allah zai ɗa mai albarka. Na'am. Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala akwai abin da yake nufi.
Ahsantum.
To haka manzo mai tsira da aminci ya je wajen Sayyida Khadija salamullah alaiha, ya buga ƙofa, take cewa tana ji, tana tambaya iz ja annabi, na tsallake wani abu.
Salamullah. Na'am.
Faqara albaba fanadaitu man hadha alladhi yaqra'u halqata, wato abin da ake buga ƙofa da shi. Sai da Khadija take cewa wane ne yake buga ƙofa?
Allah sarki.
Na sani, in ji Sayyida Khadija, la yaqra'uha illa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, ba wanda zai buga ƙofar nan, ta sani, ta ji a jikinta, sai manzo mai tsira da aminci.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Qalat Khadijatu fanadan nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai da Khadija take cewa manzo mai tsira da aminci ya kira ta bi uzubati kalamihi wa halawati mantaqihi, da daddaɗin muryar shi da iya zancen shi na manzo mai tsira da aminci ya kira wata.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah. Sallallahu alaihi ya Rasulullah.
Iftahi ya Khadija fa inni Muhammad, ki buɗe ƙofa, ni Muhammad ne.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wato ni, wato ni ne Muhammad.
Sai da Khadija mai ta kasance, ni ne Muhammad. Sai da Khadija salamu Allah take cewa faqumtu farihatan mustabshiratan, na tashi ina farin ciki, ina annishuwa da dawo manzo mai tsira da aminci zuwa gare ni.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wa fatahatul baba wa dakhala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, na buɗe ƙofa, manzo mai tsira da aminci ya sauko.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wa kana min akhlaqihi, ta ce daga cikin halayen manzo mai tsira da aminci ne fi iz dakala al-manzila da'a bil ina'i fatatahhara lis-salati, idan ya zo yana sa ina kawo masa abin alwala in yayi alwala domin ya sallah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Thumma yaqumu fa yusalli rak'ataini yujizu fihima, ya zo ya sallah sauƙaƙa, wato baya jan surori dogaye, wato ita takaitacciya yake yi. Manzo mai tsira da aminci zai wannan sallah farkon shigo shi, in ya shigo gida abin da yake fara yake nan.
A farkon shigowarsa.
Summa ya awi ila firashihi, sannan kuma sai ya buƙaci wato shirin kwanciya.
Na'am.
To haka abin da ya faru kenan tsakanin Sayyida Khadija.
Allah.
Dalilin wannan 'ya'yan itaciya da aka ci na aljanna, dabino da inabi, wato shine da shine aka samu Sayyida Zahra salamullahi alaiha a wannan duniya din tamu.
Salamullah. Na'am.
Wannan ɓangare kenan na wannan hadisi din.
Na'am.
Bayan sai da Khadija salamun alaiha ta ɗauki cikin wato sai da Zahra salamun alaiha, akwai abubuwa da suka faru wanda yana da kyau shi ma mu karanto shi.
Yana da muhimmanci ga
Saboda me? Saboda mu samu albarkacin zama, mu ƙara fahimta cewa sai da Zahra a wannan duniya din tamu wace ce. Wannan bana magana a kafin wannan duniya din.
duniyar Haka haka.
Kafin wannan duniya din shi ma akwai bayanai. Amma tunda mu 'yan wannan duniya din ne, ko mun fi gane wannan duniya din,
Haka.
To yana da kyau mu karanta abin da ya faru da sai da Zahra salamu alaiha a wannan duniya din.
Ahsantum ga ta'ala.
Ɗaukan cikinta, kafin ɗaukan cikinta da kuma bayan haihuwanta.
Haka. Ahsantum.
Tunda ina ga shirin namu muna da zama biyu nan gaba.
Ahsantum.
Sai da Zahra salamullah alaiha haka ta kasance a cikin sai da Khadija salamullah alaiha, kamar yadda aka samu ana renon ciki, haka ta kasance. To a wannan lokacin wannan hadisi ne wannan malamin ya ka a cikin wannan littafi da na faɗa sunan shi kafin mu fara.
Na'am.
Hadisi ne daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam, yake cewa kaifa kanat, wato Mufaddal ne bin Umar yake tambayar shi Imam Sadiq, yake cewa ya haihuwar sai da Zahra salamullah alaiha ta kasance.
Alayhi salam.
To sai yake bashi amsa, yake cewa na'am, inna Khadijata ridwanillah alaiha Salamullah alaiha lamma tazawwaja biha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da manzo mai tsira da aminci ya aure ta, to hajarataha niswatu Makkata.
Allah ta'ala alaihi. Na'am. Subhanallah.
Lokacin da manzo mai tsira da aminci ya aure
Na'am.
sai da Khadija, sai ya zama na cewa tunda manzo mai tsira da aminci wato ya zo musu da wani abu Na daban, sai suka ƙi karɓa.
Na daban. Saɓanin wanda suka sani.
Wato kafiran Makka, kamar yadda muke ji ana cewa kafiran Makka, to su sai zama na cewa sun ƙaurace wa sai da Khadija, dama sun ba ta shawara kada ta aure shi.
Subhanallah.
Zaki ba mu kunya, zaki aure abin nan, wato zaki aure marayan Abu Talib, abin da suke kiran manzo mai tsira da aminci, wanda ba shi da wani sha'ani.
Ikon Allah. Tunda suna ganin cewa ita mai ɗaukaka ce, dukiya ce, wance ce, ta kai ta isa.
Ita mai ɗaukaka ce. Yawwa. Yawwa, nan gaba za mu gani cewa shin manzo mai tsira da aminci ba shi da ɗaukaka ɗin ne? Nan gaba za mu gani.
Ahsantum. Ahsantum.
Tunda shi ma'aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Yake cewa fa kunna la yadkhulna alaiha wa la yusallimna alaiha wa la yatrukna imra'atan tadkhulu alaiha. Ba sa mata sallama, sun kaurace mata, kai in ma za a je sai su hana.
A ziga cewa kar ku je, kar ku je.
Eh, ka aje.
La ilaha illallah.
In ma wata za ta je sai a hana.
Oh, subhanallah.
Fastawhashat Khadijatu min zalika, sai da Khadija sai zama cewa ba wanda yake ebe mata kewa mata ayan uwanta. Tunda ai kana buƙatar makota, ya zama cewa akwai
Kwarai kuwa, a taya ka hira, ɗauke ma kewa, akwai kai kawo Kwarai kuwa.
kai kawo tsakanin makota. Zaka ji daɗi wannan ta maka yi a hira da sauransu, akwai daɗi.
Akwai hirarraki. Sosai kuwa, sosai, Sosai.
Haka shi mutum Allah ta'ala mutum shi na mutane ne.
Ijtima'i ne ƙwarai.
Ijtima'i ne. Mutum bai saba ya ware shi kaɗai ba.
Shi mutum na jama'a ne.
Na jama'a ne. Idan mutum ya zama cewa shi mai warewa ne shi kaɗai, to zai zama cewa wato akan kanshi zai siffanta da waɗansu siffofi ne wanda za ga suna da saɓani da na mutantaka na mutane.
Sai aka cewa ya samu matsala ma. Mutane haka.
To saboda haka tana so a ringa shigowa, sai suka hana, ba sa zuwa kuma suka hana a zo mata. Wannan abin da ya faru kenan.
Na'am.
Falan in lokaci ya yi amin ishara.
To ya kyau.
Ya amin ishara lokaci zo, tunda abin nan ba lallai sai na gama shi Yawwa.
Eh, ba matsala. Ba matsala, san mu je.
Sai ke cewa falan ma hamalat bi Fatima sarat tuhaddithuha fi badaniha. Lokacin da ta ɗauki cikin Sayyida Zahra, tunda yanzu Allah ta'ala ya sani, kama Allah ta'ala yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Na'am. Na'am.
Al'amari ne yana hannun Allah.
Haka yake.
Shi mutum yana mantawa. In Allah ta'ala masa wata ni'ima yana ganin cewa fa shi kadai ne fa.
Subhanallah.
Dole sai yayi ne wani zai ji daɗi. To sai ya zama cewa sun hana a shigo wajenta kuma su ba sa shigowa. To su takura mata wannan ɓangare. To sai Allah ta'ala ta ɓangaren sai da Zahra salamu alaiha tun tana ciki take magana da mahaifiyarta.
Subhanallah. Allah. Tana ebe mata kewa.
Tana ebe mata kewa.
Allah.
Waccan kewa ɗin da suka kisa ebe mata. To sai zama cewa yanzu Allah ta'ala ya azurta sai da kaje ta wata ɓangare ɗin.
Allah.
Ta wanda abin da yake cikin cikin ta yana ebe mata kewa.
Allah kenan, ba yadda bai iya ba.
Yawwa, wato sabbiruha, tana ba ta haƙuri.
Allahu akbar.
Kace ki haƙuri. Ita wannan hanya haka take.
Allahu akbar.
Hanya Allah haka take, tana ba ta haƙuri. Wa kana Khadija taktumu zalika an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ta faɗa manzo mai tsira da aminci.
Allah.
Fa da kala yawman wa sami'a Khadijata tuhaddithu Fatima.
Yawwa.
Sai shiga wata rana manzo mai tsira sai ji Khadija tana magana da Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha.
A har yanzu ma akwai wanda ai ko da ba sa jin magana ɗansu, ai suna yin magana ɗan da yake cikin cikinsu.
Allahu
An ce shi ma na tasiri a wajen malaman tarbiyya.
Allah sarki. Na'am.
Addinin musulunci ya nuna mana haka.
Na'am.
Bangaren tarbiyya, addinin musulunci ya nuna mana haka.
Allah sarki. Ahsantum malam.
Har aka ce in ya zama na cewa kiɗa-kiɗa ake ji wanda ba su dace ba, yana yi wa ɗan da yake ciki tasiri.
Eh, suna tasiri. Tasiri.
Idan ya zama cewa waɗansu kalamai ake kalaman karatun Alƙur'ani ko kuma wasu maganganu masu daɗi, yana yin tasiri ga ɗan da yake cikin ciki.
Karatun Ƙur'ani ake ji misali. Mm. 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 Na'am.
Kai hatta kallon hoto ga macen da take da ciki, me take kallo yana yin tasiri ga ɗan da yake cikin cikinta.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
In zama hoto take kallo na mummunan abu, zai tasiri.
Zai yi tasiri.
In ya zama yawwa, idan kuma na kyakkyawan abu ne, yana tasiri ga ɗan da yake cikin cikinta.
Kazalika da kyakkyawan abu. Na'am.
Allah subhanahu wataala haka ya tsara, ba abin da ya gagara Allah.
Haka. Ahsantum.
To tana mata magana, tana ebe mata kewa.
Ahsantum gafarta.
Wannan ba abu ne wanda ke wato abin mamaki.
Mm. Mm.
Sai da Maryam, Allah ta'ala wa'insu mutane da ya kasance abin cikinsa yana magana da su kafin sai da aka je salamun alaiha.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Sai ya zama na cewa faqalat, manzon tsira amince yake tambaye ta me yake faruwa, sai ke ce aljaninu allazi fi batni yuhaddithuni wa yu'nisuni.
Mm. Mm. Na'am.
Wato ɗan da yake cikin ciki na yake magana, yake ebe min kewa, yake magana da ni kuma yake ebe min kewa.
Mm. Allah sarki.
Sai manzon tsira da aminci yake cewa faqala laha haza Jibril yubashshiruni annaha untha. Wannan Jibril ne fa yake mun bushara cewa wannan da take cikin cikin ɗaki, sai da kaji bata san komai ba ne, cewa unsa, ita mace.
Allah sarki. Na'am. Eh, Allah sarki. Allahu akbar.
Allah ta'ala na ce da mahaifiyar sai da zai walaysa dhakaru kal untha,
Kal unsa. Allahu akbar. Na'am.
ita unsa ce, ya mace mai albarka kamilalla,
Ya mace ce. Mm. Albarka. A yayin da waɗansu suke ganin cewa kashi ne, koma baya ne, amma ga ta zo a matsayin abin alfahari.
yawwa kashi ne.
Allah yana ba da labarinta.
To malaka Jibril bushara, duk inda ka an ce bushara abu ne mai faranta rai.
Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Su waɗancan kafin zuwan manzo mai tsira da aminci, kaga bushara ne.
Mm.
Allah ta wa'iza bushira ahaduhum bil untha, amma mai maimakon yi farin ciki, amma zalla wajhuhu muswaddan.
Haka. Mm. Na'am. Mm. Wajhuhu. Subhanallah.
Amma manzo mai tsira da aminci annaha untha, manzo mai tsira da aminci ya ji daɗi.
Mm. Na'am.
Wa annaha nasmatu tahira almaimuna, ita wato abu ne mai albarka kuma tsarkakakkiya.
Allah. Mm. Albarka. Allahu akbar.
Wa anna Allah tabaraka wa ta'ala yaj'alu nasli minha, ita ce fa wannan zuriyar manzo mai tsira da aminci da ta wanzu ta dalilin ta ne,
Na'am. Wannan baiwar Allah da ake gani.
sai da Zahara ta dalilin ta ne.
Sai da Zahra salam. Allahu akbar.
Saboda ayan manzo mai tsira da aminci da aka haife su duk sun yi wafati sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sahih. Haka, haka. Ita ce ta wanzu da zuriyarta.
Amma ita wannan din, ku Laraba da kuke ganin mace abin kunya ce ka haifi mace, to gafa wanda Allah ta'ala ya zaɓa ya fi kowa, to gashi wato ci gaban zuriyan shi ta dalilinta ne.
Zuriyarta ce ta wanzu. Mm. Mm. Zuriyarsa ta hanyar ƴa mace ce. Assalamu alaikum ya Zahra.
Wa yaj'alu min nasliha a'immatan fil umma, zai sanya cewa shugabannin wannan al'umma din bayan bana nan wato daga zuriyanta ne.
Na'am. Mm. Allahu akbar.
Shugabannin al'umma wanda Allah ta'ala ya tsara su ne shugabannin al'umma a har duniya ta naɗe ‘ya'yanta ne.
Har duniya ta naɗe. Allahu akbar.
Haka Allah ta'ala ya tsara.
Assalamu alaikum ya Fatima ta Zahra. Allah.
Kaga su fa shugabannin al'umma tun ma kafin su zo Allah ta'ala ya tanadar musu,
Ƙwarai kuwa. Mm.
kuma akwai tarihinsu
Shiri na musamman. Allahu akbar. Ɗaya bayan ɗaya.
ɗaya bayan ɗaya tun kafin su zo duniya akwai tarihinsu,
Allahu akbar.
wanda za mu gani cewa saɓaninsu fa kafin musulunci, kafin ya zo duniyar babu tarihin shi, babu.
Wane mutum? Mm. Babu. Har ya zo ɗin ma an yi ta ba ta tarihin ba daɗin faɗa.
To wannan kenan.
Wasu da yawa. Mm.
Yaj'aluhum khulafa'ahu fi ardihi, zai Allah ta'ala zai sa su zama khalifofin Allah, jakadun Allah a doron ƙasa.
Mm. Mm.
Wato su ne kawai Allah yake yi da su. In ma ka zo ka ce a'a kai ne yanzu, to ai Allah ba da kai yake yi ba.
Allah. Mm. Ina. Akwai nasa na musamman.
Ba ka da wani ittisali tsakaninka da Allah subhanahu wataala.
Sam.
Nan mutane ne suka zaɓe ka, tunda mutane suka zaɓe ka gaggama ka karɓi sakamakon ku a wajen mutane.
Ƙwarai kuwa.
Allah ta'ala bai san da yin ka ba, tunda duk abin da Allah ta'ala ya tsara, ya tsara masa ladan shi.
Shi kenan. An gama. Ƙwarai kuwa.
To saboda haka wannan abin da ka yi a wajen Allah ba ladan shi, baya ciki, baya cikin tsarin Allah subhanahu wataala, baya cikin shirin Allah subhanahu wataala.
Mm. Baya cikin program. Allah, subhanallah.
Amma su shirin su yana cikin tsarin Allah subhanahu wataala.
Allahu akbar.
Ba'da inqita'i wahayihi.
Na'am.
Yaushe za su zama shugabanni? Bayan Allah ta'ala ya riga ya gama saukar da wahayi. Wato manzo mai tsira amin shine annabin ƙarshe.
Allah.
Daga shi babu wani annabi, sai dai shugabanni da Allah ta'ala ya tsara su ne shugabanni. Shi kanshi manzo mai tsira da aminci ba shi ya tsara cewa yanzu in bana nan ba ƴaƴana za su zama su ne shugabanni saboda suna ƴaƴan shi. Ai abin ba sarautar gargajiya ba ce.
Wane mutum?
Wannan al'amari ne na Allah. Allah manzo mai tsira da aminci shi yana yin abin da Allah ta'ala yake Umar shi. La yantiqu anil hawa. Kuma in attabi'u illa ma yuha ilayhi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kuma ana sa ran cewa tsarki ya fito daga waje mai tsarki ne.
Yawwa, ka gani? Allah ta'ala wada'iyan ila Allah bi izni wa sirajan munira.
Allah.
Wato duk wa'azin da manzo mai tsira da aminci da izinin Allah ta'ala yake. Kai in ka zo kana yin wa'azi ka ce kai wato magajin manzo mai tsira da aminci ne, da izinin wa kake yi?
Haka. Haka. Ahsantum.
Manzo mai tsira da aminci da izinin Allah yake yi.
Ƙwarai kuwa.
To waɗannan khalifofin da su zo a tsatsan Sayyida Zahra salamu alaiha da izinin Allah suka zama khalifofi, ba da izinin wani ba.
Sallallahu alaihi. Allahu akbar.
Falam tazal Khadijatu radiyallahu anha ala zalika illa an hadarat wiladatuha fawajjahat ila nisa'i Quraish wa nisa'i Bani Hashim yaji'ina wa yalina minha ma talinu an-nisa'u minan nisa.
Na'am.
Haka ta kasance cikin wannan yanayi har lokacin da haihuwar ta matso, sai ta buƙaci taimako.
Allah sarki.
Ai mata suna neman taimako a wajen mata 'yan uwansu zo su taimaka mata wajen haihuwa, amma mutanen naka sai suka ki, sun manta Allah ne su ma ya halicce su.
Allah sarki. Ƙwarai, ƙwarai kuwa. Wajen haihuwa haka. Subhanallah. Subhanallah.
Fa arsalna ilaiha, sai suka aika, sun ki zuwa, sai kuma suka aiko mata. A saitina, a saitina, a saitina, kin saba mana.
Tofa. Tofa. Subhanallah.
Walam taqbali qawlana, bike yadda da maganan mu ba. Wa tazawwajat Muhammadan yatima Abi Talib faqiran la mala lahu.
Wata zawwajti.
Eh, haka ne.
Iko.
Wa tazawwajti Muhammadan yatima Abi Talibin faqiran la mala lahu.
Subhanallah.
Kika auri wato Muhammad marayan Abu Talib. Aka ce kaga aka ce wani maraya ne, ai abin tausayi ne. Irin wannan abin tausayi, kin ba mu kunya, bai kamata ki auri abin tausayi ba.
Eh, eh. Ƙwarai kuwa. A ce kamar kin ba mu kunya, kin ba da mu. Wa iyadu billah.
Ki auri wanda yake ba abin tausayi ba, wanda duniya ta san shi, mun yadda cewa babban mutum ne, shi zaki aure, amma ba abin tausayi ba.
Subhanallah. Subhanallah.
Allah sarki, aka ce wani ai marayi ne, a ce ai Allah sarki, ba irin wannan zaki aura ba. To kika je kika aure shi, baki ji magana ba. Sun manta cewa walillahi ma fis samawati wa fil ard.
Allahu akbar.
Manzo mai tsira aminci shi ma'aiki ne Allah subhanahu wataala. Wannan dukiyar da take doron ƙasa da wannan ɗaukaka gabaki ɗaya na Allah ta'ala ne.
Allahu akbar. Gaba ɗaya.
Shi kuma idan Allah ta'ala ya aiko wato jakadan shi a doron ƙasa gabaki ɗaya, wannan dukiyar yana miƙa ta ne ga wannan annabin nashi.
Allahu akbar. Ƙwarai kuwa. Wato in an samu gaba za mu iya dasa aya.
Za mu tsaya a nan ɗin, ba matsala, abin akwai saura insha Allah.
To, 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 yayi kyau gafarta malam. To, to, da kyau gafarta malam. Gafarta malam, Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairi insha Allah.
Amin amin.
To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo kuma akwai shiri na musamman insha Allahu, sai mun dawo, ku biyo mu.